Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci. Sunana Ishaq Ayuba. Tare da ni a yau za mu koya muku yadda za ka fassara kowane kalar yare kuma kai magana da kowane kalar yare a duniya. Misali, za ta iya yiwuwa mutumin da kuke magana da shi Balarabe ne ko Bature ne ko kuma Indiya yake ji ko kuma wani yaren daban. To wannan hanyar za ta baka dama kai magana da shi ko da a ce iya yarenka ka iya Hausa kaɗai. To kai tsaye za mu fara nuna muku yadda za ka yi magana sannan Google ya fassara maka da yaren da kake so. Da farko dole za ka kunna datar ka. Bayan ka kunna, za ka shiga Google ko kuma browser da kake amfani da ita. Za mu shiga Google Chrome mu. To bayan ka shiga Google Chrome, kai tsaye zai kawo ka waje ne kamar haka. Sai ka danna akan searching, sai ka rubuta Google, sorry, Google Translate. Google Translate. Bayan ka sa Google Translate, kai tsaye za ka danna akan searching. Za ka iya ka sauke mobile app ɗin a kai tsaye a Play Store ta yadda ba sai ka dinga shiga browser ka ba. Misali, za mu iya zuwa kai tsaye Play Store haka. Muka shiga Play Store ɗinmu. Kamar yadda kuke gani, in muka buɗe Play Store, za mu rubuta akan searching, sai mu ce Google Translate. Kuna gani, sai mu danna akan searching. To kai tsaye zai kawo mu wannan Google Translating, kuma abinda za mu gani a can Google Chrome shi za mu gani in muka sauke mobile app. To mu kai tsaye za mu nuna muku ne ta browser kai tsaye. Ga kamar yadda kuke gani, idan ka shiga Google Translate, za ka yi magana da yaren da kake ji ne. Tunda mu Hausa muke ji ne, ga wani waje nan da aka ce Amharic, ga shi nan, sai mu taɓa a kai, sai mu nemo wane yare muke ji. Misali, mu sai mu saka Hausa. Ga Hausa nan, idan ma baka ganta a sama ba, za ka iya kai searching, sai ka rubuta Hausa, sai kai selected ko kuma yaren da kake ji. Muna so mu magana da Hausa, sannan muna so ya fassara mana da Turanci kamar yadda kuke gani a nan, trans English. To kai tsaye za mu fara rubutu, misali kamar haka. Za mu rubuta cikakken sentence haka, misali, yau ina da aiki mai yawa. To kamar yadda kuke gani, kai tsaye za ka ga ya fassara maka zuwa yaren Turanci. Za kuma mu ƙara gwadawa, bari mu rubuta ina so, sorry, ina so na je makaranta gobe. Kamar da kuke gani, gashi ya rubuta mana "I want to go to school tomorrow." Mun rubuta da Hausa, mana translation da Turanci. To kai tsaye sai mu danna akan kwafi, mun yi kwafi ɗin wannan rubutun na Turanci, sai mu je mu pasting haka. Idan kuma muna so ne kamar in muka yi magana da Hausa ya fassara mana da Larabci, misali wajen wannan English ɗin, sai mu ƙara taɓa a kai, sai mu rubuta duba wane yare muke so ya fassara mana, sai muka ce Arabic. Kamar yadda kuke gani, idan muka ce ina so na je makaranta gobe, za ku ga ya rubuta mana da Larabci uridu, ga dai shi nan, uridu zahaba ilal madrasati gadan. Kamar yadda kuke gani, ya rubuta da Larabci shi hakan yana nufin cewar ina so in je makaranta gobe, shine uridu zahaba ilal madrasati gadan. Wannan ita ce hanya. Za kuma ka iya, idan ba Larabci kake so ba, sai ka ce misali Russian, misali bari mu saka yaren Rasha ko Spanish haka. To kaga da yaren Rasha ga abin da ya rubuta mana. Wannan fasara ita ce take nufin ina so na je makaranta gobe da yaren Rasha kenan. To za mu iya kuma, idan ba Hausa muke ji ba, Sai mu taɓa akan Hausa. Misali, muna so mu magana ne da Turanci ya dinga fassara mana da Hausa. Kamar yadda kuke gani, da muka taɓa wajen wannan Hausan, sai muka saka shi a English farko kenan. To sai muka zo nan wajen Russian, sai muka saka Hausa. To kai tsaye idan muka yi magana da Turanci, zai rubuta mana shi da Hausa ne. Mu ce I want to ɗin, I want to go to school yesterday or tomorrow. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya ce ina son zuwa makaranta gobe. Kai tsaye ya fassara mana daga Turanci zuwa Hausa. To wannan hanyar da muka ce za ka iya yin magana da kowane mutum da yake jin kowane yare a duniya. Misali, mu ɗauka ba ma jin Turanci, iya Hausa muke ji. Kuma sai muka shiga WhatsApp ɗinmu, sai muka ga Bature mana magana, ba mu san me yake nufi ba. Kai tsaye misali, ga wani automatic message gashi nan a WhatsApp ɗina, zan yi copy ɗinsa. To kai tsaye sai ya rubuta mana wannan saƙon: "Thank you for your message. We are unable to write, but we will respond as soon as possible." To kai tsaye ba mu san me yake nufi ba, mu ɗauka shi ya turo mana. Kai tsaye za mu yi copy ɗin rubutun ne, sai mu koma wannan Google Translating, sai mu tunda da Turanci ya rubuta mana, nan English ɗin sai mu bar shi a English, nan kuma Hausa ne sai mu bar shi a Hausa, saboda muna so ne daga Turanci ya mayar mana da shi Hausa. Sai mu posting ɗin wannan rubutun da wannan mutumin ya tura mana. Za ku ga kai tsaye ya fassara muku cikakken rubutun da Hausa. Na gode da saƙonku. Ba mu samu ba, ok, ba mu samuwa a yanzu, amma za mu amsa da wuri-wuri. Misali, wannan shine automatic message da ya tura mana, mu kuma muka fassara shi zuwa yarenmu da muke ji, sannan muka gane me yake nufi. Idan muna son mu bashi amsa mu kuma da Hausa ya koma English, misali ya tura mana da cewar ba mu samu damar yi muku amsa da wuri ba, amma za mu duba saƙonku nan ba da jimawa ba. To muna so mu rubuta masa mu kuma cewar eh, to ba matsala, duk lokacin da ya duba sai zai iya ba mu amsa. To wajen English ɗin nan sai mu da shi Hausa. Kamar da kuke gani, sai muka sa shi akan Hausa. Shi kuma wannan English ɗin sai mu bar shi a English ɗinsa. To sai mu ce ba matsala, idan ka gani, idan ka ga wannan saƙon, to ka ba mu amsa, ko kuma ka ba mu amsa da wuri. Kai tsaye gashi nan: "It is not a problem if you see message and will don't respond soon." Misali, mun gaya masa cewar ba matsala, idan ya ga wannan saƙon to ba mu amsa da wuri-wuri. To kai tsaye za mu danna akan wannan "It is some problem it see this message as not responsible", sai mu copy a kai. Kamar yadda kuke gani, kai tsaye za mu koma wannan WhatsApp ɗin da ya mana magana ne, sai mu posting ɗin wannan saƙon, sai mu aike masa da shi. To kai tsaye da zarar ya karanta saƙonmu, mu kuma zai fahimci me muke nufi. Duk da ba ma jin yarensa, mun yi amfani da wancan hanyar wajen yin translation zuwa yarenmu, sannan muka yi magana da yarenmu, sai ka mana translation zuwa yarensa. To wannan hanyar zai baka dama kai magana da kowane mutum mai kalar yare, ba wai iya English ba. In dai ka fahimci abin, za ka yi magana da kowane kalar yare a duniya kenan. To wannan shine a cikakken yadda za mu ga kawo ƙarshen bidiyon mu haka, yadda za mu nuna muku yadda za ka fassara a yaren da kake so da kuma yaren da kake so. To ‘yar uwa, ko in ce ‘yar uwa, ya danganta da wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo, ka yi ƙoƙari ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Don kuma wannan bidiyon ya burge ka, kai ƙoƙari ka danna mana like domin wasu su amfana. Ka yi share. Idan kuma baka gane ba, za ka iya tura mana saƙo akan wannan lambar da ke kan screen. Za mu amsa saƙonka a WhatsApp, sannan ka tambaye mu baka amsa. Mun gode.